Kuma duk ɗan fim ba yana magana akan wai yana koya tarbiyya ba ne, neman kuɗinsa yake, domin yana zuba kuɗinsa ne ya samu riba. To, assalamu alaikum. Da farko sunana Muhammad Usman, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai kuma executive producer na shirin fim ɗin Baban Ladi mai dogon zango.
Na to, Mara Zaki, ya kake ganin matakin da hukumar tace fina-finai ta ɗauka na dakatar da fina-finan da ke da dabanci da kuma daudanci a ciki?
Eh, Malam Usman, jiya a shafi na Instagram da Facebook da TikTok da duk dai wata kafa da nake ma'amala da ita, na wallafa wani rubutu wanda na ce buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma ES Abba Almustapha, shugaban tace hukumar fina-finai ta jihar Kano. Na yi bayani wanda ni ina ganin fim mai kutu, wanda kaga yana fim akwai dalilin da yasa ake yin fim. Kuma fim hanya ce ta isar da saƙo a cikin al'umma domin a samar da gyara ko kuma daidaito akan wani lamari da mutane suka kasa fahimtarsa. Wannan shine takaitaccen ma'anar fim. To, ina ganin bayan da za a yi fim babu wasu gaɓoɓi da suka shafi al'umma. Misali, bayan da za a yi fim babu malami, babu ɗan daudu, babu karuwai, babu ta'addanci, babu 'yan siyasa, babu 'yan kasuwa, babu ragowar duk wata gaba da ka sani ta ma'amalar yau da kullum ta mutane. Fim ba zai yiwu ba, dole sai an saka wa'annan. Wala Allah idan ka ɗauko ta'addanci ka sa shi, ba mamaki kana nuna gwamnati yanda za ta daƙile abin, sannan kuma da duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan matsayin na dabanci ko ta'addanci ga yanda makomarsa za ta ƙare. Idan ka ɗauko ɗan daudu, za ka nuna musu mutane ƙarshensa ya zai ƙare, duk abin da ya aikata ga yanda ƙarshensa zai ƙare. To, idan ka ce ba za ka saka wa'annan abubuwan ba, me kake so ka nuna mutane? Ka ce babu malami. Yau ba da akwai malaman da suke shigar addini ba kuma ba malamai ba ne? Duk ana samun irin waɗannan abubuwan, amma ta hanyar fim wanda ba zai iya tsaya ya saurari ba zai tsaya ya saurari fim domin ya ga wannan saƙonnin. Wala Allah daga wannan lokaci a samu gyara a cikin al'umma.
To Mara Zaki, baka ganin ta ɗauki wannan matakin ne saboda sha'anin ko in ce yanayin barazanar tsaro da jihar ke fuskanta?
Ai ba wani wanda yake koya wani ta'addanci. Ita tarbiyya daga gida take samuwa, kuma duk ɗan fim ba yana magana akan wai yana koya tarbiyya ba ne, neman kuɗinsa yake, domin yana zuba kuɗinsa ne ya samu riba. Ba magana ake akan wai abin da mutane zai zama musu matsala ba, ana magana ne akan abin da mutane za su koya su gyara. Ba ana magana ba ne akan abin da mutane zai zama sun koya ba tare da darasi ba. Dole sai an ba da darasi a fim, ka gane?
To, wasu za su dinga ganin kamar wannan furucin naka kamar yana da jibi da cewar za su cewa Razaki wataƙila saboda furodusa ne, wataƙila ya shirya yin wani fim ne da ke ɗauke da daba ko kuma harkar daudanci a ciki, shi yasa yake wannan jawabin.
Ko ɗaya, kamar yadda na gaya maka Usman, akwai fim ɗina da na saka season 1, Daudu ce a ciki da wani saƙonni na child abuse da irin yadda za a daƙile matsalar da kuma yadda yara mata za su dage gurin yin karatu da ƙauracewa duk faɗa cikin wasu fitintunu. To, akwai kuma ɓangaren da na saka drama, Daudu ne da yan bariki da waye da waye da ragowar su. Wasu mutanen da yawa sun mini magana ko dan na shirya fim ɗin Baban Ladi a matsayina na mai ɗaukan nauyi, na ɗauki nauyin fim ɗin Baban Ladi ne yasa ne wannan magana. Ba shi ba ne ba dalili. Yanzu ina da season 2 a ƙasa, kuma season 1 na kai hukumar tace fina-finai ta tace su, na biya haraji, kuma ba wani abu da aka dakatar da ni. To yanzu season 2 ma Allah da zan sake shi 13 ga watan nan na April, rago kwana 9 ne ya rage mana, kuma ba wani dalili da zai hana ni ba zan saki fim ɗin nan ba, saboda ba iya Kano nake yi wa fim ba, ina yi wa duniya fim ne ga baki ɗaya gaskiya.
Gaskiya ne. To a ƙarshe wace shawara za ka ba hukumar?
Gaskiya ina ba wa hukumar tace fina-finai shawara da shi shugabanta mai girma Abba Almustapha ya kula sosai, saboda akwai mutanen da suke ba shi shawara ko kuma suke against ɗin fim, su daman ba sa ƙaunar fim. Kuma ba dalili ba ne ba yau Malam Usman a ce ni sai na zama malamin addini ko na zama ɗan kasuwa. Kowa da yanda Allah ya tsara hanyar cin abincinsa, kowa da yanda Allah ya tsara. Ni Allah ya tsara ni na ci ta fim, babu dalili ka ce dole sai na zama malami. Me zaka idan har kana so ka bani gyara ko wani abu, shigo cikin harkar ka bani gyara mana, ko kuma ka zo ka bani kuɗi ka ce mini ga kuɗi in shirya fim wanda ya shafi kaza. Wannan shine gaskiya. Amma baka bani kuɗi ba, ni nake ba ma gwamnati haraji.
To kuma sai ka zo ka ce mini ka haramta mini kaza, wanda dokar ƙasa kuma bata haramta ba. Kaga ba abu ne wanda mutane ya kamata su tsaya su rinka cece ku ce a kansa. Ya kamata su gane gaskiya gaskiya ce. Shi kuma a matsayinsa na mai hankali, shugaba, ya rinka sauraron duk ɓangaren da suka ba shawara, ya tsaya ya lissafa ya gani menene daidai. Saboda wasu mutanen a jihar nan, duk yanda kai da su, dan fim a gurin su kafiri ne ma, haramun ne. Mu kuma fim a gurin mu ba wani abu da muke girmamawa sama da fim, saboda shine sana'ar mu. Wannan shine gaskiya.